Ko a ce kawai saboda shauƙin sa annabi kawai shi kenan ya zube ya suma. Ba haka ba ne, wannan so ne na bid'a. Kuma galibin yan fina-finan Hausa son da suke koya muku kenan na annabi. Wannan fim ɗin Izzar So da me da sauransu, soyayya ta bid'a ce suke dasa mu.
To fa, wani malami ya wa shirin Izzar So kaca-kaca, ko kuma mu ce ya masa abin da Bahaushe yake cewa wankin babban bargo. Wani malami ya soke karatunsa karankatakaf akan shirin Izzar So, inda ya ce shirin yana koyar da soyayyar Annabi, amma kuma ba wadda ta kamata ba, saboda soyayya ce ta bid'a yake koyarwa. Malamin ya ce ana yin wasu abubuwa a cikin shirin domin a kwaɗaita wa mutane soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kwata-kwata abin ba akan tsari yake ba, babu komai a ciki face tsantsar bid'a. Malamin ya ce a cikin shirin Izzar So sai ka ji an kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai ka ga mutane suna shafa hanci ko fuska ko kuma kawai masu faɗi su suma, wai kuma saboda tsantsar soyayyar da suke wa Annabi ne. To malam dai ya fito ya kalubalanci wannan al'amari, inda ya ce karankatakaf a tarihin musulunci Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman ko kuma Sayyidina Ali daga cikinsu babu wanda ya taɓa yin haka. Malamin ya nuna cewa to shin su waɗancan sahabbai ba sa son annabin ne ko kuma ba su iya son annabin ba ne? Shirin Izzar So dai wani shiri ne mai dogon zango wanda ya samu karɓuwa sosai a gurin mutane, kuma ana haska shi ne a kafar sadarwa ta YouTube. To za mu iya cewa dai ba wannan ne karo na farko da aka ƙalubalanci shirin na Izzar So ba, kuma an sha ƙalubalantarsa ne a ɓangarori da dama. To yanzu dai bari ku ji jawabin wannan malami wanda ya kaca-kaca da shirin na Izzar So.
Sannan ku gane wani abu. Mu Ahlus sunna muna ma annabi so ne na addini, ba so na bid'a. Akwai son annabi na bid'a, akwai son annabi na shari'a. Son annabi na bid'a ana cewa Muhammadu ko sai ka faɗi. Ko saboda tsananin son annabi. Ko mutum na tsaya da an kira suna da to sai ya zauna. Ko an ce annabi Muhammadu, maimakon ce sallallahu alaihi wasallam sai ga haka. Wannan so na bid'a ke. Wannan so na bid'a ke. Ko a ce annabi sai mutum ce saboda son annabi ya marerece ya suma. Wannan son bid'a ne. Baka taba shi an ce Abubakar an kira sunan annabi ya tsugunna, ko ya yi makai haka, ko ya shawa hanci, ko a ce kawai saboda shauƙin son annabi kawai shi kenan ya zube ya suma. Ba haka ba ne, wannan so ne na bid'a. Kuma galibin yan fina-finan Hausa son da suke koya muku kenan na annabi. Wannan fim ɗin Izzar So da me da sauransu, soyayya ta bid'a ce suke dasa mu. Kawai sai ga an kira suna annabi ko mutum ya zaune misali, ko a ce yana tsaya kawai ya tsaya, ko kawai ga mutum ya ma haka, me wannan, me ma'anar shi? Cewa kai in an kira suna annabi kamar yadda ya zo a hadisai ingantattu, ka ce sallallahu alaihi wasallam. Kuma haƙiƙanin son annabi alaihi salatu wassalam shine yi ma annabi biyayya cikin abin da ya zo da shi. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Wannan kaɗe-kaɗen da raye-rayen da ake, annabi yana son shi ne? Son annabi na gaske shine duk inda ya ce abu kaza haram, to sai ka bari. Yanzu fina-finai da ake yi, fim tun daga farkon shi har ƙarshen shi ƙarya ce. Miji na ƙarya, mata ta ƙarya, uba na ƙarya, ɗa na ƙarya, mota ta ƙarya, a ce ga gidanka kun ba naka ba. A cikin wannan za ku ga mutane son annabi cikin ƙaryar. Ko a ce ana yi ne dan a saka wa mutane son adalci, don aiki da gaskiya. To wa'azi da faɗakarwa da Ƙur'ani sunna ake yi, ba da fim ba, ba da tiyatar ba. Wannan wata bid'a ce da ƴan ikhwan suka shigo da ita musulunci. Allah ce ma annabi ya kul inna ma unzirukum bil wahyi, da wahayi ake mutane wa'azi, da wahayi ake gyaru su, ba da fim ba,